Su wa'annan les groupes terroristes là, pourquoi ils les ont créés? Dan me suka créer su? C'est pour continuer à nous exploiter. Dan su ci gaba da mamaye mu da sace arzikin ƙasashen mu a cikin ruwan sanyi lokacin da mu muke cikin tashin hankali. Su za su zo da sunan za su ka gyara, za su ka doka da oda, za su kama mu yaƙi ta'addanci, kuma sai su ci gaba da sace mu duka arzikin da gare mu. Za su kashe mu raba da su da Larabawa. Kenan ku gane abubuwan da nake hodi muku. Kun gani? Wannan duka investigation ne muke, abubuwan da suke faruwa ne a ban ƙasa muke gaya muku. To kenan Allah ya sa mu dace. Yanzu daga cikin ƴan uwanmu cikin Hulani wanda aka yi recruter da sauransu, na ce muku wannan yaƙi bindiga kaɗai ita bata kawo mu ƙarshen shi. Dole sai da ilimi ne da ƙwarewa na strategy za mu yi, ba irin wannan strategy ba da ake ka yan BBC suna gayyata wani ne mai hasashe a bisa kan harka ta tsaro, waye waye, ba san kami ba game da tsaro. Ba san ba ma ina ne abin ya fito, balle su zo su kawo wani waye waye. A mu ga yanda muka gani an gayyato wani professor daga wata jami'a, ya ce waye, ya ce waye. Ya za mu wannan? Za su ci gaba da addaban mu ne. Wannan sai irin wannan fashin baki da ake za ku gane daga ina aka fito, ina za a dosa. To wanda na yanzu wannan gashi da suna na Hulani, ai da gangam suka yi shi, paske sun gani a cikin Afirka yawanci ko ina akwai Hulani. Ils ont très bien réfléchi. Ko ina akwai Hulani, kuma Hulani da yawa za a samu waɗanda suke a daji, ba ruwansu da gari, abin da suka sani kiwo ne da shanunsu da dabbobinsu. Shikenan abin da suka sani Hulani. Hulani a can baya babu wata kabila a Afirka wadda take da kumiya, wadda take da dogaro ga Allah kamar Hulani. To sai aka ce to tunda mutane ne waɗanda ƙwallo su kamar har yanzu vierge ce, to za mu iya zuwa mu je mu sa musu wannan aƙida ta cewa ana zaluntar su, mu za mu zo mu kama musu saboda ana musu discrimination da sauransu, an ɗauke su su ƙauya ne, an ɗauke su wala kuma ana cin hakkin su, to za mu zo mu kwata musu hakkin su. Da haka suka je sai aka ɗauko Larabawa da sauransu, aka tahi a ce bari a ba su da'awa ta addini, ita tahi sauƙi, saboda ita aƙida in ta shiga kanka wahalar huta gare ta, wahalar huta gare ta. Ina gaya muku, in ta shiga kwakwalwar mutum, mu yanzu irin wanda muke irin wannan fashin bakin, wanda ɗan aƙida ne, wanda aƙidar ta shiga kansu, wani zai yaƙe ka, wani zai gani ma ka ɓace, wani zai gani waye, saboda shi ba haka bai fahimci abin. Yanda shi malaman shi suke koya mishi a bari, haka yake ganin wannan ita ce sunna, wannan ita ce kaza, wannan ita ce kaza. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. To su yanzu nasaru sai suka ce to bari su yi amfani da wa'annan bayan Allah Hulani, tunda an yi na les rebelles, aka yi aka ce to bari a zo a ɗauki rebellion a yi ta tsakanin na Hulani, kuma a yi rebellion Tuareg, a yi wane ne, duka suka tafi. Niger ba yau ba suka zo suka so su kawo rebellion, Allah ya sa aka yi maganin wannan, 'yan ƙasa suka haɗa kansu, aka zo aka yi Flamme de la Paix da sauransu. To har yanzu suna cewa za su dawo. To shi yasa wannan François Ase, wannan gashi da suna me ake ce mishi, Alain Juillet. Alain Juillet kin nan sai ex-agent na DGSE, wanda aka bashi wata interview ba a jima ba, ya ce yanzu ga abin da suke nan suke yi, manakisar da suke kulla ma ƙasashen nan na Sahel. Ya ce za su yi ƙoƙari su nemi wannan gashi da suna buzaye na Niger da na Mali, ya ce su ce a su ma su tashi su nemi. Wai suna faɗi ho muna jiwa, suna faɗi abin da za su aikata mu muna ji. Kuma mutanen daga cikin mu wai wa'ansu sai su bi su, su ba su haɗin kai, su ce to bari a zo a yi, saboda kawai wani ɗan san duniyan da zai samu a hargitsa ƙasar shi, a hargitsa al'ummar shi, sai ya je ba da haɗin kai, a ba su 'yan kuɗaɗe, a ce to ku je, za mu kama muku, za mu ba ku makamai, kuma ku je ku ce za ku huddo itakin ku. Shine a Mali a aka yi ta yi yanzu tsakanin Mali da Algeria, wannan ita da zawar da suka so su yi. Algeria kuma take taimaka ma waɗansu daga can bugashen. Ita ma Algeria saboda akwai intérêt kinta, saboda wannan bassin kin na Taoudeni wanda akwai petrol a cikin shi tsakanin Algeria da Mali da Mauritania. To wannan kun ga duka ababe ne na mamaya, na kowa ne ma yake cuci dan uwan shi. Kun gani? Shine ake cewa géopolitique. To wannan kowa ne ma ne yake da geostrategy, abin da zai yi, yanda zai yi da ilimi da wayo da dabara don ya mamaye dan uwan shi. To kun gani abin da suke faruwa. Su nasaru sai su yi amfani da mu, mu da kanmu za mu wargaza kanmu. To yanzu ka shigo, yanzu kun gana Hulani, yanzu akwai Hulani diya ƴan uwana waɗanda duk irin fashin baƙin da nake, wallahi Allah Hulani suna bibiya ta fiye da yadda kuke tsammani, suna ganewa abin da ake yi. Kenan da haka irin wannan faɗakarwa da irin wannan fashin baƙi da nake yi, shi yasa nace mun yi kaɗan a bisa kan wannan fagagi. Waɗanda suke soi-disant intellectuel namu daga cikin Hulani shi ya kamata su shigo, ko daga cikin bugaje, ko daga cikin wane ne, ko duka ƙabilunmu da ake nema a haɗa mu faɗa, su ya kamata su shigo, sai a yi wannan tahiya mu yi maganin wannan matsaloli da suke addabal mu. Wannan shine ilimin ka ya amfani, ka zama intellectuel, ka zama un vrai intellectuel. Ah, Un vrai intellectuel qui va changer la condition de vie de ses concitoyens. Duka waɗannan abubuwan da suke faruwa muna gani, ga sunan abubuwa da suke addabal mu, ga ruwan da yake so ci mu. To yanzu wannan shine kun gani, da yawa daga cikin 'yan uwana Fulani wallahi suna fahimta, gashi nan su ma suna ma 'yan uwansu nasiha na su dawo wannan ababe da suka shiga, ko wanda suke can Najeriya, irin wanda suka bi irin wannan aƙida ta banditry, aka ɗauki Hulani irin su Bello Turji wannan, waɗanda kuma su Bello Turji wanda kuna ji yanda Murtala Asada yake hudi da malamai diya na Allah a Najeriya, da hannun gwamnati suke kashe mu raba. Gwamnatin da ba sa tsoron Allah, kuɗin jini ne kawai suke sha. Waɗanda kuma ba sa so wannan ta'addanci kare saboda sun maida shi sana'a, wanda akwai su a Najeriya, a Niger kin ma kuma akwai su wanda sun maida ta'addanci sana'a, wanda za su je su laɓe suna cikin birni, amma su ne za su je su taimaka ma wa'ancan bayin Allah na daji. Ba shi ba ne shi Murtala Asada yake cewa akwai turajen birni, akwai turaje kuma hallo na gari, na daji. Turajen birni su ne gwamnati, su ne turajen birni da yake cewa waɗanda turji ne na birni, waɗanda su suke taimaka masu turji. In ba haka ba ya za a yi a ce wai sojojin Najeriya wai Turji ya buwaye su, an san inda yake, wai a ce Turji ya amshe tanka na yaƙi na sojoji? Da Allah da Annabi ku diba ku gani. Wata irin ƙwaƙwalwa ce in ba ƙwaƙwalwa da bata da basira ba za ta yarda da wannan, a ce wai yaƙi ne ake da gaske, wai ana yaƙin ta'addanci da gaske a Najeriya, a ce wai an gaza ka ƙarshen su waɗannan ƴan kankanan banditirikin da suke yawo suna kashe mutane? Ku diba ku gani yanda malamai suke hudi abin, malaman Allah irin su Murtala Asadan, yanda ake yi da Bello Yabo, ya ce gashi ka diba gani wa, ya ce wani bayani wani da na gani mai tada hankalin gaske, wanda kullun gashi nan muna jin wa'azin malaman da suke a Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya su fito su karyata. Bello Yabo, na ji iya wani wa'azin shi, ai kowa san wannan malam Bello Yabo, wannan Bello Yabo na Sakwatan nan. To wanda shi ma iya ƙoƙari sosai a bisa kan wannan magana ta faɗin gaskiya. Ya fito ce akwai waɗansu da aka zo wani gidan shi, Hulanin nan suka zo suka kama matar shi, 'yan bandit kin nan suka kama iyalin shi. Da suka kama iyalin shi suka bashi zaɓi, suka ce ma matar tashi ko ta yarda a sassare ma mijinta hannuwan shi guda biyu, ko kuma ta yarda, wal iyaz billahi, ta kwanta da ɗanta wanda ya aihe ta. Shikenan yanzu daga ƙarshe suka ce ba su da zaɓi, ta amince ta kwanta da ɗanta a gaban kuma ɗiyan, a gaban mijin. Wani irin bala'i ne, wani irin fasikanci ne, wani irin kafirci ne ake yi yau? In akwai wata fatawa da ya kamata malamai su yi, ba irin wannan bace ya kamata su yi? Wani irin jihadi ne malamai za su yi da suke da ilimi na addini kamar irin wannan magana? In duka malaman Najeriya za su haɗu, irin wannan fatawa ce za su yi na kawo ƙarshen wannan musiba ta ta'addanci. Su tashi duka 'yan Najeriya, in dajin za su ɗuri gaba ɗaya, su je su gama da 'yan ta'addal wannan, su gama da su. To amma aka yi shiru aka ƙyale, sai aka koma wa'insu fatawoyi can, da'awa ta mata, da'awa ta wane ne, da'awa ta kaza kaza, gyara hali, gyara hali, ga halaye sun gurɓace. Shekara nawa ake wa'azin wannan? Dole sanda ce za a ɗauka gaba ɗaya da malaman da 'yan garin da waye duk aje a tunkari wa'annan 'yan ta'addar, a san yadda aka yi gama da su. Gwamnatin a tunkare ta, a tafiyar da ita in bata iya, in har dai ƙasar za ta watse. Ana gani ƙasa za ta watse, mutane suna zamani suna kallo ƙasar su za ta watse. Ana kashe shekara wajen kusan 10 nawa ana kashe 'yan Najeriya, arewacin Najeriya. Wannan project ne da gashi nan iya tahiya a gaban idon 'yan Najeriya, suna ji suna gani. Malaman da yawa sun babu ruwansu da wannan fagagi, bai huce ba ɗaiɗaiku wanda za a iya kilga da yatsa waɗanda suka shigo cikin wannan fagagi suke magana a game da wannan tashin hankali da yake faruwa a arewacin Najeriya. A lokacin kuma da za a huto, shugaban ƙasar Nijar ya zo ce muku ga abin da yake faruwa, ga matsalolin da ake faruwa, mu tashi mu gyara, in ba haka ba ruwa zai ci mu, shikenan abin ya zama matsala. A lokacin wani malami da bai taɓa bayin wa'azi a game da a huto a yi maganin banditry, a yi maganin 'yan ta'adda, ya huto yanzu iya zargin shugaban ƙasar Nijar. Wani irin abu ne wannan muke? Wace irin al'umma ce muke? Wace irin al'umma ce? Ina wai basirar tamu take ta al'umma, al'umma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ina basirar mu take? To yanzu a gaban iyalinta ita wannan baiwar Allah aka sa ɗanta na cikinta, ɗanta na cikinta. Ha, yanzu daga baya kuma hallo 'yan banditirikin suka tafi da su daji, suka ƙara walakanta su kuma suka maido su. To wannan mata in aka ci gaba ba kashe kanta ba za ta yi? Ba kashe kan gaban ɗiyanta, gaban mijinta. Ɗan ya samu damuwa shi ma, in aka ci gaba ƙarshen ta kashe kanshi. Wai da ƙarfi da yaji, wai kuma waɗannan za su huto su riƙa ce maka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wai su ce maka wai a wai jihadi suke yi, kuma an sa musu a ƙwaƙwalwa a wai jihadi suke tunda an cuce su, duk abin da suka yi Allah ya yi musu. Wani irin kafirci ne wannan? Ƙasar musulmi, wani irin kafirci ne? Duk malumai yanzu na arewacin Najeriya inda a wasu za ta kasance yanzu bisa kan wannan matsala ce ta ta'addanci da terrorism, ba duka ba za su shiga gaba ɗaya.
A bar duk wata fatawa ta wani mata, ta wani fatawa, ta wani wane ne, ta wani addu'o'i, ta wani addu'o'in yau ake yin su a cikin masallatai, yau ake yin su. Allah ya ce bai ya gyara muku al'amarin ku sai kun tashi kun bi hanyar, kun yi riko da sababi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku shekara kuna addu'a cikin masallaci, ba ku tashi ba ku kai gadan gadan da 'yan ta'addan nan da gwamnati azzaluman waɗannan waɗanda da hannunsu ake wannan kashe-kashen wannan, Allah ba zai kawo muku ba sauyi. Ku je ku yi ta addu'a, ku shiga masallaci. Manzan Allah da ya gane ba jihadi bai ba tashi ba suka yi a lokacin da aka ce za a zalunce su, za a mamaye su, za a kashe su, za a yi wani waye waye, addu'a kawai aka dogara da ita. Me yasa mu a Nijar kima muke cewa ayi dogaro ga Allah kuma hallo a riko da sababi? Riko da sababi shine muka ce ku je ku so makamai, sojoji in 100,000 za a ɗauka a Nijar nan da shekara mai zawa a ɗauke su. Waɗanda aka maido a Libya saura a kai su gandari, saura a sa sojoji. Wannan musiba, wannan bala'i, wannan guguwa da take tunkaro mu ha, turawan nan ba za su bar mu ba. Mu da muka fahimci haka, muka fahimci duniya, siyasar duniya, muka fahimci makircin su. Yanzu dai a ahalin Riyadu Salihin ba irin wani makirci da ban kawo muku ba yanda aka kirkiro duk waɗannan abubuwa. To bayanin wannan da nake da wuya ku ji shi a wani guri, waɗansu kafafe la fakara. To nawa suke fagagi irin wannan abin da nake yi? Nawa suke? Mutane nawa ne yanzu a Afirka? Nawa ne? Me yasa muke cewa Afirka mu farka? Wannan fagagin da na buɗe, wani zai iya biyan ka sai Allah. Wannan babban jihadi ne ba ƙarami ba. Wannan yaƙi da nake, wallahi Allah bindiga ba za ta iya bayin shi. To amma mutanen mu wataran kai da kake ji musu ciwo, su ko aka buska ba, kuma yawanci ma su za su yaƙe ka. Kai kana yaƙal abin da zai kashe su, su kuma suna yaƙal ka, suna jin haushin ka. Kuma wanda ya kamata a yi tahiyar a kama a gyara, babu ruwan mu, sai mu yi shiru mu bari sai abu ya mamaye mutane, an hallaka al'umma. Ha, Allah ka taimake mu. To yanzu ku diba ku ga wannan bayani na tashin hankali wanda shi Bello Yabo yake hudi, zan tura muku a cikin kafa daga bakin shi ku ji abin da ya hudi. A kullum haka ake fa. Wannan wai exemple ne parmi tant d'autres, parmi des milliers exemple na wanda ake fasikanci da matan mutum a gaban shi, a gaban ɗiyan shi, na yanda za a ɗauki mutum, a zo gida mutum a ɗauki ɗiye shi a tafi da ita daji a neme ta, kuma hallo in an ƙare amfani da ita a kawo ta da rago a ce gashi nan kuma an yi sunna wai. Wannan arnanci ne ake yi mana. Wani irin abu ne wannan? Addini ne? Akwai wani abu da ya kamata a yanzu malamai su tashi su riƙa faɗakarwa shi da wannan matsala. Duk wani wa'azi da za a yi na ƙasa da wani waye waye, akwai abin da ke da muhimmanci a yanzu kamar wannan matsala da wannan banditry da wannan jihadism da wani ta ga hanyar da suke yi a ɗauko hadisan wanda gurɓatattu ne a gyara su a ce ba haka ba ne, a ɗauko ayoyi na jihadi a ce ga yanda ake jihadi, a gwada musu in kuka mutu a wannan hanya kun mutu kafirai. To yanzu wa'azi ne kawai ake na sha'awa, wa'azi na ban tsoro, wa'azi na falala, wa'azi na addu'o'i, na wane ne, na wane ne, gyaran halaye, duka wannan a yanzu ba shi ba ne urgence kin da gare mu. Urgence kin da gare mu ga bala'i nan, ga musiba nan tana addaba society kin mu. Duk wani malami mai ilimi, duk wani intellectual wanda ya san siyasa ta duniya, kamar irin yadda muke muku fashin baki a nan, su ya kamata su fito a tunkara mu gyara al'ummar mu. To yanzu hakan ga ina nan ina ƙoƙari, da yawa daga cikin waɗanda suke Hulani suka shiga, wallahi diya sun yi nadama, kuma suka ce waɗanda akwai wanda suka ce su da kansa suna yi iya gwargwadon su Hulanin, suna ce ana cutar ku ne. Suka ce kuma Hulanin diya daga cikin su akwai wanda bisu jin waɗansu hullanci suke ji a daji suke yi. Kenan Hulanin ɗan uwansu su ne mu yanzu muke so mu tahi da su a tsara a ga yadda za a yi maganin abin. Amma dan bindiga da wani mai abin da aka sa musu a ƙwaƙwalwa, sai kana da ilimi na addini da ilimi na hanyar da aka bi za ka shawo da kansu. Dan haka wannan su babu ruwansu, yau za a kashe 1000, gobe za ku ga 1000 sun zo. Faransai sun tsara su da 'yan wannan les terroristes là da 'yan Lakura da 'yan wani, duk Faransai sun tsara su da 'yan OTAN sun tsara su saboda su mamaye Afirka. Sun kare da Gabas ta Tsakiya, yanzu Afirka ce ake kai ma hari. Buku gane ruwan gashi nan iya ta cin mu. To mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu. Ina gaya muku, na fahimci wannan fiye da yadda kuke tsammani. Na yi ta bincike, na yi ta bincike a game da al'amuran da suke nan suke tunkaro Afirka. Afirka wannan mu farka, shugabannin mu su farka daga barcin da suke yi duka na Afirka. Yau Faransai sun fito daga nan sun yamutsa wancan kasa, sun yamutsa wancan kasa, su komo kuma su ɗaya gidan makwabci su je kuma kai kana kallo sun yi bala'i a can, kuma su je kai ka ba su haɗin kai. Sai bakin mutum wannan nasara yarda a mishi wannan, nasara yarda a mishi wannan. To yanzu kun gani wannan ababe da suke addabal mu. To dole ne wannan yaƙi ne na ilimi, yaƙi ne wanda sai mun tsaya mun kwantar da hankalinmu yanda za mu tunkari waɗannan al'amura, ƙalubalen waɗannan da yake tunkaro mu. To Allah ya sa mu dace. To yanzu akwai da yawa na ce muku wallahi ƴan uwa Hulani suna jin takaici abin da ke faruwa. Shine nace ku yi hankali da wannan matal.
Wannan Kaltumin nan tana turo ababe waɗanda waɗansu za su ga tana da basira, tana da ƙwarewa, a Ingila take, intellectual ce, ta san abin da take yi, ta san duk yanda za ta janyo hankalin mutane. To da yawa sun fara faɗawa daga cikin tarkon wannan. Ita ma kuma kwangila ce aka bata. Wannan kwangilar ta san in aka raba kan Hulani da Hausawa za a samu matsala, za a kashe juna. Ya za kai ka ce a Bahullace da Bahaushe wai ka raba su? Waye za ka yaƙa? To dole sai mun tashi mu yi tsayin daka, mu yi tsayin daka da irin waɗannan labarai da muke shi, tunda yanzu yaƙi ne sai in guerre médiatique. Kuma su Turawa suna saya daga cikin mu suke sayan mutane masu basira, masu ilimi, masu fasaha, sai su zo su riƙa kawo ababe waɗanda suke hargitsa ƙwallon mutane. Ku yi hankali. Wannan jawabi da matan nan take, jaruma Hausa wane ne, wallahi Allah ku yi hankali. Wani zancen Hulani, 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 duk inda gidan da ka shiga akwai Bahullace, waye zaka yaƙa? To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. To zan dakata daga nan yau bakin gwargwado. An yi fashin baki, an yi karatu. Allah ya sa abin da muka karanta ya amfane mu, kuma Allah ya sa mu faɗaku. Allah subhanahu ta'ala ya kare ƙasashen mu na Afirka baki gaba ɗaya, ƙasar Nijar da Najeriya. Allah ya kare waɗannan ƙasashe namu. 'Yan Najeriya, ku tashi daga barcin ku da kuke yi. Wannan arewacin Najeriya ga plan kin da aka yi na a tarwatsa ku. Wannan banditry da hannun gwamnatin ku a ciki dumu-dumu, yanda duka su Solomon Dalung suke hodi, yanda malaman Najeriya su Murtala Asada, su Bello Yabo da duk malamai masu faɗa a ji suke hodi, su suka yi karamci. Ku yi yawa a bisa kan wannan fagagi. In ba haka ba za ku wayi gari ba ku da ƙasa. In ba ku yi hankali ba za ku wayi gari 'yan Lakurawa da 'yan Boko Haram sun haɗe sun zo sun ƙwace ƙasar. Waɗanda 'yan siyasa da suke tsammani suna samun 'yan kuɗi gaba ɗaya za su fatattake ku. Ku yi hankali. Kun ga abin da ya faru a Syria. Wannan duka ishara ce ake muku. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.